Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kai Abdul, je ka ce ana neman mai martaba a cikin gida saboda wani muhimmin al'amari. Har sannan babu wanda ya sake cewa komai, har ita ma Hajiya Saratun. Kowa yana jira ya ga shigowar mai martaba a ga yadda za a yi. Shi da fadawa guda biyu suka shigo, ya sha sabuwar alkyabba na ɗaurin auren ‘yarsa da za a yi. Hajiya ƙarama, lafiya kika kira ni? Ga kuma mutane a gidan haka an taru. Da hannunta ta nuna masa su Sabra ba tare da ta ce komai ba. Ɗan zara ido yi tare da sakin baki. Daga Adamawa suke? ‘Ya'yan waye a cikinsu? ‘Ya'yan waye a cikin su Baffa Modibbo? A'a, ko ɗaya a cikin ‘ya'yan da aka taɓa haifa a gidan nan, waye kaga yayi kama da marigayiya inna? Ke ko menene na tuna wannan labarin? ‘Ya'ya biyu Allah ya azurta ni da su masu kaman innata a lokaci guda. Su ma wannan ‘yan biyu ne, sun rayu ne a gidan marayu da ke garin Daura. Sannan an tsince su ne a hannun wata mata da za ta saka su a kogi. Ranar ta yi daidai da na rasa ‘ya'yana da na yi wanda suke da kwana 2 a duniya. Sakin kuka ta yi tare da durƙusawa a ƙasa, dama tana maganar muryarta tana rawa. Kana gani ka san abin yana cin zuciyarta matuƙa. Kama kafaɗunta mai martaba yi tare da ɗagota. Addu'a zaki da nuna farin ciki da Allah ya nuna miki su, ba kuka irin haka ba. Ɗaga kai ta yi alamar ta fahimta kafin ta kalli Inno wadda ita ma idonta yake kanta. Takawa take a hankali har inda take tsaye, hannayenta ta ɗaga tare da cewa, na gode, na gode, duk da na san dan kina son su da kuma kyakkyawar zuciya ya sa kika rene su, amma duk da haka na gode miki yake wannan jajirtacciyar uwa. Duk da cewar na gano su Sabra su ne ‘ya'yana da na rasa a shekaru 24 baya, hakan ba shine zai sa na raba ki da su ba. ‘Ya'yanki ne halak malak, alhamdulillah, na ji daɗi, zuciyata ta samu natsuwa, dama tabbatar cewa suna cikin ƙoshin lafiya kuma cikin ingantacciyar rayuwa. Ni ce da farin ciki da Allah ya bani ikon na yi tozali da iyayensu masu daraja da kuma mutunci, ba irin wanda mutane suke tunani ba. Na gode da kyautar da kika min, amma kuma ba zan iya ɗauki ‘ya'yanki na tafi da su ba. Dole kina buƙatar fahimtar su. Don haka za su zauna a wajenki na ɗan lokaci kafin kowa idan Allah ya mata miji ta tafi ɗakinta. Wani daɗi ne ya ziyarci Hajiya Saratu da ta ji batun da ta yi. Tun kafin ta yi magana, Kairiya ta ce, Inno, me na kina cewa? Tafiya za ki mu zauna a gidan nan? A'a, ni kan ba zan zauna a nan ba, ƙafar ki ƙafata. Hararta inna ta yi, amma ta yi ƙiƙam da kai alamar babu inda za ta je. Dukkanku ku dawo nan da zama, akwai sashen Hajiya Marigayiya, wato mahaifiyar Khalil, sai ku zauna a wajen. Tun da ba namiji a inda kuke zaman ma hatsari ne, kuna mata. Ɗaga kai inna ta yi da alama ta ji mai ya ce, a ranta ta so ta koma garinsu idan sun dawo nan, sai dai kuma wace ce ita da za ta ce ba ta so, ko ba komai ga ta ga 'ya'yanta ma. Shikenan ranke daɗe, mun gode sosai, Allah ya ƙara martaba. Amin amin, ke kuma Madina gwanda da kika yi wannan maganar, da yanzu abin ya ƙazanta yadda ba a so. Matarsa ta farko yayarki ce ta jini, uwa ɗaya uba ɗaya. Da yanzu ba a sani ba sai ya rayuwar aure da yaya da ƙanwa. Ne fa baba dama ba ni na turo ta wasiƙa ba, ban san ma mai suke magana a kai ba. To in ba ke bace waye ya tura? Ga wasiƙar, ƙarya za mu yi miki? Kamar ya ta faɗa tana miƙa wasiƙar wajenta. Karɓa ta yi tare da warewa ta karanta. Amal, wannan rubutun Amal ne ba nawa ba. Ita ta tura ba ni ba. Kowa juyawa ya kalle ta yayin da ta sunkuyar da kai tana murza hannu. Dungure ta Hajiya Saratu ta yi, dama tana kusanta. Ja'irar ya, da ba don wannan sabon lamarin da ya fito ba, da shikenan kin jawo mana husuma da tashin hankali ko? Tsawa mai martaba ya daka mata tare da cewa, ai wannan bai ishe ta ba, gobe ma idan aka bar ta za ta sake, dole ne ta fuskanci hukunci. Baba, ni ma wallahi ba ni ce na yi haka ba. Dije ce ta ce na rubuta lokacin da ta sace ni, kuma ta ce in na faɗa wa wani ita ce ta yi min wannan dukan sai ta yanka ni. Wai kashe hajiyan su Anti Khadija ta zo yi, babu ruwanta da kowa.
Da na ce me yasa za ta sa a rubuta wannan takardar kuma, sai ta ce wai ina ruwana. Wace ce Dija kuma? Kowa shiru yayi, wanda suka santa kuma suka kama kame-kame. Aiki ta a gidan nan na wata 4 a sashe na. Ranar da aka sace Hajiya har yau babu wanda ya sake ganinta. Amal ta faɗa bakinta yana rawa don tsoro. Me masu tsaron gidan nan suke har ta zo ta yi hakan? Waye ke taimaka mata a gidan? Eh, tare ake ganin su da yaron Shamaki mai kula da dawakan Umma. Kuma da ta tafi bayan ta gama shi ma ba a sake ganinsa ba, har da direban ma. Dunkula hannu mai martaba tare da kiran dogarawa suka yi waje domin neman ƙarin bayani. Har ya zo fita idonsa ya kai kan Khalil wanda ya sauran kawar da kai. Wannan fa kamar 'ya'yan gidan nan, wane ne shi? Ya Khalil ne wanda yake wajen su Hajiya Dija, bai daɗe da dawowa daga ƙasar China ba. Khalil kuma ba an ce sun mutu ba shi da Junaid? Me yake faruwa a rufe a gidan nan tsawon shekaru? Sannan wannan ba Khalil ba ne, kama yake min da ƙaramin Junaid. Ku dai faɗi gaskiya, kuma kun san gaskiya. Eh, Abba ni ne Junaid, amma na sake suna da Khalil nake amfani bayan abin da ya faru, kuma ina so na ci gaba a matsayin Khalil har sanda numfashina zai ƙare. Kallon mai martaba yake lokacin da ya faɗi hakan, kana kallon tsagoran baƙin ciki a cikin idanuwansa. Hajiya Dija ce ta shigo ita da Mina, dan ɗazu labari ya je mata wai an soke ɗaurin auren Sadiq da Madina. Me nake ji a gari marar daɗi, me yake faruwa? Idonta ta ɗora a kansu Innu da suke tsaye suna kallon abin da yake faruwa tsakanin mai martaba da kuma ɗan nasa Junaid. Ko kuma mai kuke a gidan nan? Ko ku ne kuka wargaza auren? Kai, Hadiza, ba su ne suka wargaza auren ba. Ni na dakatar da shi saboda matarsa ta farko ɗaya daga cikin 'yan biyun da aka rasa ne shekarun baya, wato 'ya'yan Hajiya Saratu. Kin ga babu auren da za a ɗaura da Madina kenan. Sannan ba wannan ba ma, ya aka yi Junaid ya zama Khalil? Kika ce min dukkansu sun mutu, me ya faru? Ye? Haba yaya, ya za ka dawo da abin da ya wuce? Komai ya faru ne saboda laifinku kai da matarka Hajiya Fulani. Ta kalallame ka, ka zama sai abin da ta ce, wato Hajiya Fulani. Sannan ni ba ni ce na ce ya rayu a matsayin Khalil ba, shine ya ce baya son zamansa a Junaid sai a Khalil. Ni kuma idan na ce maka Khalil yana raye, dole za ta sani. Gashi shi ma hatsari ne ta san yana raye, hatta kusancinsa da inda yake hatsari ne. Shi yasa ni da mijina muka rene shi, shi da Sadiq a tare a ƙasar China. Da muka tashi dawowa kuma sai muka bar shi a can saboda tsaro. Ba tare da kowa ya sani ba, ya ci gaba da rayuwa. Khalil shi ya rasu bayan sun sha mintin da Junaid ya ɗauko musu na tsafinta. Shi ne kaɗai ya rayu, shi ma sai bayan shekara 2 yana jinya a can kafin ya tashi. Da har mun fidda rai da rayuwarsa. Da ya tashi ya ji ɗan uwansa da suka shaƙu wato Khalil ya rasu, sai ce da sunansa zai ci gaba da amfani. A nan muka sanja masa suna bisa shari'a, muka bar shi a can ya yi karatun bincike a can. To amma me yasa kika ɓoye min tsawon wannan lokacin? Dole ne yasa ne hakan. An sace yara jarirai a tsumman goyo. Hajiya Fulani Amina matarka ta farko ta rasu. Kowa ya san shanyen jininta aka yi, amma ba a yi komai ba. Yaran nan sun sha guba a ɗakinta. Wani yaron ma ha'ilau ya faɗa doguwar suma ta tsawon shekaru. Mai ake akai? Bayan doguwar jinya, ɗaya ya mutu, ɗaya ya rayu. Sai na faɗa maka ta bi shi ta kashe shi shi ma? Duk da ɗanta ne, amma ransa take nema saboda buƙatar duniyarta. Yanzu ma da ba don alkadarinta ya karye ba, ba zan faɗa maka ba. Ni wannan Dija da aka ce ta yi mata aika-aika ta yi min daidai, duk da hakan bai kamata ta ɗau doka a hannunta ba.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.